بن مالك يوم الجمعة فدفعنا إلى السواري فتقدمنا وتأخرنا، فقال أنس: كنا نتقي هذا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin mun ji Abu Dawud ya rawaito mana shi ta hanyar Muhammad bin Bashar daga Abdurrahman ibn Mahdi daga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri daga Yahya ibn Hani daga Abdulhamid ibn Mahmud ya ce sallaitu ma'a Anas bin Malik yawm al-Jum'a. Abdulhamid ibn Mahmud ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ba zan manta ba, a wata juma'a na yi sallah a bayan Anas ko tare da Anas ɗan Malik. Fadufina ila sawari, yanayi na tsayar da saho yasa dole aka kaɗa mu ko aka hankaɗa mu zuwa gaba, wata akharna, ƙarshe kuma muka sake iwa baya. Ma'ana dai mun kasa samun takamaimai ɗin guri a cikin sahu a wannan masallaci, har ya zamto yadda aka tura mu ɗin tsakanin ginshiƙai ne ko filas na masallaci. Faƙala Anasun, sai Anas ɗan Malik yake cewa kunna nattaqi hada ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna matuƙar ƙoƙarin ganin mun yi nesa da haka, muna taka tsantsan don kada mu samu kanmu a irin wannan guri, don guri ne da kamar da za mu zo mu ji a ruwayar da Muawiya ibn Qurra daga babansa ya ce kunna nunha anis salati bayna sawari wa nutarridu anha tarda. A ruwayan Tabarani da Hakim yake cewa a zamanin manzon Allah ana hana mu yin sallah tsakanin filas ɗin masallaci, har ma da za a samu wani ya tsaya ana korar mu daga gurin, kora sosai, ba a ɗaga mana ƙafa, ba a ƙyale mu. Wannan ya saka malamai suka yi saɓani a tsakaninsu, menene matsayin sallah tsakanin ginshiƙai, kuma menene ya saka musulunci ya hana yin sallah tsakanin ginshiƙai. Wasu daga cikin malamai kamar Abubakar bin Al-Arabi yake cewa a ganinsa saboda ba a so sahu ya yanke ne, tunda an ce a kusato a kuma jera reras a tsayu bai ɗaya reras. Imam al-Qurtubi shi yake cewa a ganinsa saboda wannan gurin tsakanin filas a masallaci, aljanu musulmai waɗanda suke shigowa su yi sallah tare da sauran musulmai, tunda ana iya samun aljanu su bi musulmai sallah, ba abin mamaki ba ne ba cikinmu nan akwai aljani wanda yake sauraron karatu kuma za mu zo mai sallah tare da shi. To asalin su da ya ce ba mutane ba ne ba, suna ɗan ƙauracewa shiga mutane don kada a iya gane su ko ta zubin halittarsu, domin za ka iya samu ko da aljani ya canja kala to sai kaga wani abu nasa ya fito daban. Ba abin mamaki ba ne ba, jikin daidai ƙarshe kuma ƙafar ta yi kofato ko kuma ta wani bankare haka yanda ba a saba a ganin ƙafar ɗan adam haka ba. To wannan ya ce bisa tajriba aljanu cikin musulmai sukan ɗan mamakale, ba sa so su shigo cikin mutane, musamman tsakanin filas nan da suke yin sahu. Wannan zancen Imam al-Qurtubi ne. Wanda daga cikin malamai ke cewa a'a, shi yana gani saboda ai nan ne ake aje takalma, galibi takalma, tunda kun san satar takalmi ba wai wani bakon abu ba ne ba, tun a zamanin da ana samun barayin takalma a masallaci. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Fathul Bari har mas'ala ya kulla cewa da za a ce mutum na sallah sai ya ga wani ya zo ya rarrabu takalminsa ya sace, shine ya ce babu laifi idan mutum ya yanke sallah. In ma da za a ce ya buge shi ya ƙwace takalmin, in ya zo ba sai ya sake sabuwar kabar harama ba, in dai bai juya wa alƙibla ba.
Kasan idan kana karanta littafin malamai ka ga matsaloli kala-kala. Kaga wannan malamin ya rasu wajen shekara 700 yanzu, amma kaga tun lokacin ake maganar ana satar takalmi. Saboda haka duk wanda kaga, duk wani abin da kaga an yi yau, tarihi ne yake maimaita kansa. Abun nan na banza ne aka yi ko kuma mai kyau ne, algushi ne aka yi ko kuma nagarta da gaskiya aka yi. Duk abin da kaga an yi, watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kawai tarihi ne yake maimaita kansa. To kun ji abin da malamai suka ce su a ganin su abin da yasa shari'a ta hana yin sallah tsakanin ginshiƙai kenan. Amma matsayin sallah a tsakanin ginshiƙai, Imamu Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawiya, kamar yadda kuma Sa'id ibn Mansur ya rawaito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdullah Ibn Umar da Huzaifa ibn Hisn al-Yamani, dukan suna cewa haramun ne mutum ya yi sallah tsakanin ginshiƙai, sai dai ka samu sahu wanda yake miƙaƙƙe ka tsayar da sahunka a gurin. Wasu daga cikin malamai ba sa ganin haramcin haka. Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i suna cewa su a ganin su ba laifi yin hakan, ba wani abin da za a iya cewa wannan shine haramun. Wasu daga cikin malamai kuma sun haɗa tsakanin zantukan guda biyu, tunda kun san idan aka sami saɓani, in akwai abin da za a iya yi zai yiwu zantukan su iya haɗuwa gaba ɗaya su zamto ba cin karo, shine abin da ya fi. Maimakon ka ce wane ya rinjayi wane ko zancen wane shi ya fi zantowa sahihi, amma wannan fa dole shi ma akwai ƙa'idojinsa, ba wai haka kawai ba. Shine malamai suke faɗa cewa a imalu dalilai ne aula min ihmali ahadihima, aljam'u aula min at-tarjih. Suka ce a'a, ba haka lamarin yake ba. Idan dai zai zamto cewa a sahun zai yanke, idan to yayi dan guntu-guntu a masallaci, amma idan sahun yana da ɗan tsawo, ko da tsakanin fila da fila da yanzu kamar tsakanin wannan filar da waccar filar a wannan masallaci na Gwallaga da muke karatu, ai kaga tsawon da ke tsakaninsu ya kai faɗin wani masallaci ma. To kaga irin wannan gurin ba za ka ce a wai sallah tsakanin ginshiƙan masallaci haramun ba ne ba. Amma irin 'yan ƙananan masallacin nan wanda yake tsakanin fila da fila bai wuce mutum uku ko mutum huɗu ba, sauran sahu kuma ya kai mutum 20 ko 25, to a irin wannan sai ka ce a'a, abin da ya fi shine ka je ka shiga mai kyakken sahu, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ita ce wannan matsala a wannan babi. Sai mu tsallaka zuwa babi na gaba. Babun man yustahabbu an yaliya al-imama fi as-saffi wa karahiyati at-ta'akhkhuri. Babi da za mu ji wai kan a bayan liman su wane ne suka dace su sahu? Shin bayan liman na kowa ne, na kowane musulmi ne, ko kuma akwai waɗanda shari'a take nema su zamto su ne suke bayan liman? Duk da yake cewa malamai suna cewa mutum ya kiyaye wani guri a masallaci, ta hagun masallaci ko ta daman masallaci, ya ce wannan gurinsa ne, har ma a ringa jin tsoro ko shakkun zama a gurin idan bai zo ba, ko in ya zo ya ce a tashi a gurin, ko a kiyaye masa gurin ya zamto sai in ya zo, in dai ba waɗanda suke da bayan liman ba, su ne kaɗai wanda shari'ar musulunci ta ba su dama cewa wannan ga gurinsu. Amma in ba haka ba, first come first man occupy. Wanda ya fara zuwa shi ya kamata ya zauna a wannan gurin. Malamai suna cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ce wa ya fi zalunci kamar mutumin da ya hana a ambaci Allah a wani guri daga cikin masallaci? Suka ce wanda ya kiyaye guri ya ce wannan nasa ne, Wanda ba a zama ko a tsayuwa a gurin wannan, a wannan guri sai in ya zo. To wannan nau'i ne kamar ya hana a ambaci Allah a wani guri a masallaci.